بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda muke zaune da su a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ahfad, cikin garin Gombe, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna cikin darasin littafin Khuluqul Mu'min na Professor Mustapha Murad As-Subhi hafizahullah, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda yake zuwa muku daga wannan gidan TV na Sunna TV. Muna fatan Allah ya albarkaci wannan gidan TV mai albarka, kuma ya albarkace ku, ya albarkace mu gaba ɗaya. A wannan littafi muna tattaunawa ne game da mas'ala ta gaskiya da faɗin gaskiya da kuma riƙo da ita gaskiya ɗin. Duk wanda ya riƙo da gaskiya a aikinsa, a maganarsa, ko da zai tozarta, ya daure ya faɗi gaskiya, Ubangiji ba zai tozarta shi ba, Ubangiji ba zai bar shi ba, Ubangiji zai nema masa mafita. In ba a manta ba, muna cikin kissa ta Ka'ab ibn Malik, wanda malaman ladabi da tarbiya da wasu daga cikin malaman hadisi suke kiransa at-ta'ibul abid, at-ta'ib al-a'id as-sadiq. Ka'ab ibn Malik shine wanda ya tuba ta gaskiya, yayi kuskure wa shari'a, yayi kuskure wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma wasu ba shi kadai yayi ba, suna da yawa waɗanda suka yi wannan kurakurai din, radiyallahu anhu. Wasu daga cikinsu munafukai ne, suka zo suka yi ƙarya a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya zo ya faɗi gaskiya, ce ya manzon Allah, gashi abin da ya faru, ba ni da wani uzuri da zan bayar, idan na yi ƙarya ma Ubangiji na gani na, amma ga asalin abin da ya faru ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗa yadda Ka'ab ibn Malik ya fara ba da labarin kansa. Mun faɗa yaƙin a yaƙi ne na Tabuka. Yaƙi na Tabuka ya faru ne a shekara ta 9 daga hijira, wanda yaƙi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiri ya yaƙi mutanen Rum wanda suke kan addini na Nasara, lokacin da suka haɗa gwiwa da mutanen yankin gefe-gefen har zuwa na Rum ɗin akan za su taho su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tafi Tabuka, ya zauna wajen kwana 20, amma waɗanda yake tsammanin za su zo su masa barazana ya tafi tarbansu, ba wanda ya zo ko mutum ɗaya. Yaƙi ne wanda aka yi ta a cikin zafi, aka yi ta a lokacin da 'ya'yan itace sun nuna, kayan gona ana shirin a dawo da shi, a lokacin da kowa yana buƙatar ya tafi gonarsa saboda kula da dukiyarsa. Amma haka duk sahabbai, saboda imani da ƙaunar Ubangiji da fifita Allah akan kansu, haka suka tattara suka tafi wannan yaƙi ɗin. Kowa ya yi shiri. Mun faɗa Ka'ab ibn Malik yana ba da labari yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yaƙin da zai je baya ma duk fitan ma da zai baya nuna ga inda zai, sai ya ɓoye. Amma wannan yaƙin ba a yi haka ba, saboda shirin taɓa su da za a yi shi ko a cikin ko a ina ma a zo a haɗu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mun faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan tattaunawa ɗin ya yi shirye-shiryensa, Ka'ab ibn Malik ya yi shirye-shiryensa, bal ma babu yaƙin da ya yi shiri fiye da wannan yaƙi ɗin, ta yadda shi raƙuma guda biyu ma ya tanada. Amma yaƙin bai samu, Allah bai kaddara masa ya tafi ba. Ya ce bai je yaƙin Tabuka ba, bai je yaƙin Badar ba. Ban da shi akwai da yawa da ba su je yaƙin Badar ba, amma Annabi bai aibanta kowa ba, babu aibi ba komai, saboda yaƙin Badar dama ba shirin yaƙi aka tafi ba, an fita ne Dan abin da aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa na cin mutunci, aka kore su daga Makka, aka ƙwace dukiyarsu, aka raba su da gidajensu, aka musu babu daɗi. To dukiyarsu da aka ƙwace yanzu da ita ake kasuwanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai ya ji labari Abu Sufyan da dukiya ya taso daga Sham, zai zo ya wuce ta yankin Yambo, zai biyo ta hanyar Badar, bakin ruwa suke bi, mu ma mu je mu tare su mu ƙwace dukiyarmu. Wannan kuma daidai ne. Don haka Annabi baya zuwa ya yaƙi mutane, sai dai a yi shirin a yaƙe su ya je ya tare kansa, ko a zalunce shi ya tafi ɗaukan fansa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi a yaƙin Badar ɗaukan fansan karɓan dukiyarsu su musulmai da aka ƙwace aka kore su daga cikin Makka. Yaƙi ne na farko, yaƙi da ya shahara, amma Ka'ab bin Malik bai samu ya je bai ce duk da yaƙi ne da ya fi kowanne shahara. Annabi bai aibanta kowa ba saboda ba yaƙi aka zo tafiya ba. Ya ce yaƙin Badar yaƙi ne babban yaƙi, amma shi yana fifita Bai'atul Aqaba al'ula wa thaniya, girman ta shi a gurinsa ta fi yaƙin Badar, saboda lokacin da Annabi fi buƙatan ya ga masu goya masa baya don ya ƙara samun nitsuwa. Annabi sallallahu alaihi yana da nitsuwa, yana da kwanciyar hankalinsa, bai da tashin hankali, amma ɗabi'a ce ta wanda aka aika don a kambama masa ladansa. Ubangiji kuma ya alƙawari zai taimake shi da mazaje, yana so ya ga waɗannan mazajen. To su Ka'ab su ne farkon wanda suka fito a abin nan Bai'atul Aqaba. Yace wannan tafi Badar, tafi Badar a zuciyarsa, amma Badar tafi shahara. To saboda haka ya ce sai kuma ya samu jarrabawa a yaƙin da Annabi yayi shelan a fito, shi sai bai ci wannan jarrabawa din ba. To wancan sati da mun tattauna akai, yau za mu ci gaba daga inda aka tsaya. Ya gaya mana ya gama shirye-shiryensa, jira yake a ce za a fita. To yau din me ya faru? Na.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله تعالى: قال كعب: فقل رجل يريد أن يتغيب إلا ظن أن ذلك سيخفى به ما لم ينزل فيه وحي من الله. وغزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الغزوة حين طابت الثمار والظلال، فأنا إليها أصعر. فتجهز رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون معه، وطفقت أغدو لكي أتجهز معه فأرجع ولم أقض شيئا، وأقول في نفسي: أنا قادر على ذلك إذا أردت. فلم يزل يتمادى بي حتى استمر بالناس الجد، فأصبح رسول الجد حتى استمر بالناس الجد، فأصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم غاديا والمسلمون معه، ولم أقضي من جهازي شيئا.
حتى استمر بالناس الجد.
ثم غدوت فرجعت ولم أقض شيئا، فلم يزل ذلك يتمادى بي حتى أسرعوا وتفارط الغزو، فهممت أن أرتحل فأدركهم، فيا ليتني فعلت، ثم لم يقدر ذلك لي. فطفقت إذا خرجت في الناس بعد خروج رسول الله صلى الله عليه وسلم يحزنني ألا أرى لي أسوة إلا رجلا مغموصا عليه في النفاق، أو رجلا ممن عذر الله تعالى من الضعفاء. ولم يذكرني رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بلغ تبوك، فقال وهو جالس في القوم بتبوك: ما فعل كعب بن مالك؟ فقال رجل من بني سلمة: يا رسول الله، من بني سلمة: يا رسول الله، حبسه براده والنظر في عطفه.
سلمة.
فقال له معاذ بن جبل رضي الله عنه: بئس ما قلت، والله يا رسول الله ما علمنا عليه إلا خيرا. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبينا هو على ذلك رأى رجلا مبيضا يزول به السراب، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كن أبا خيثمة. فإذا هو أبو خيثمة الأنصاري، وهو الذي تصدق بصاع التمر حين لمزه المنافقون.
Na muna tare da Ka'ab ibn Malik, yana ta labarta mana takhallufi da ya samu, rashin halattan yaƙin Tabuka da bai yi ba. Ya ba mu labari, ya ce mutane ne da yawa, su ce 10,000, 30,000, 70,000, 40,000, yadda dai aka yi ta saɓani faɗan adadinsu. A lokacin yake cewa babu da wani zai iya ɓuya, da wani zai ɓuya ɓuya, ba za a ma azaci cewa za a gane wane bai je ba, wane bai je ba, wane bai je ba.
Saboda yawan jama'a. To sai ke cewa faqalla rajulun yuridu an yataghayyaba illa dhanna anna dhalika sayakfa bihi ma lam yunzal fihi wahyun min Allah. Kowa yana tunanin cewa wannan yaƙin da ma zai da bai je ba, to ba dole a gane ba saboda yawan jama'ar da suka fito. An amsa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda tsantsan yawan wani zai iya gani in ma bai je ba za a gane shi ba. Sai dai kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam abun al'ajabi ne. Allah zai aiko daga sama ya ce wane da wane kyambaci sunansu duk ba su je ba, a kira su kuma a titsiye su. Ya ce wa gaza rasulullah tilkal gaswa hina tabat thimaru wa dhilalu fa ana ilaiha as'aru. Duk da cewa mun tattauna wannan wancan satin. Yake cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tinkari gurin yaƙin nan a lokacin da 'ya'yan itace sun nuna, kayan gona ya nuna. Ga gafa imanin sahabbai, kowa ya haƙura da kayan nomansa da dukiyarsa ya batta. Shi yasa Ka'ab ibn Malik mutum ne mai gaskiya, mai faɗan gaskiya. Yake cewa ana ilaiha as'aru, ni fa hankali na ma gaba ɗaya koma kan kayan gona ta, amma duk zuciyata in ga na tafi wannan yaƙi din. Fatajahaza Rasulullah sallallahu alaihi muslimuna ma'ahu, fatajahaza Rasulullah wa tajahaza almuslimuna ma'ahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kintsa, dukkan musulman da suke tare da shi su ma suka kintsa. Yace wa tafiqtu aqdu likai atajahhazu ma'ahu fa arji'u wa lam aqti shay'an. Yace haka fa kowa yana ta shirin, kowa ya zo, wanda bai kai ni komai ma ya zo ya ce ya shirya yana jira a tafi, ni kuma na tafi na gama kewaye kewaye na na dawo, amma in ga ban yi komai ba. Abin hawa dai ga su nan sun shiryu, wataƙil bai sallami gidansu ba, bai saka masu aikin gonansa ba, bai saka wanda za su yi kaza ba. Kullum yana cewa wannan kaya mai sauƙi ne, gobe zan yi, gobe zan yi. Shi yasa kar ka yadda ka rena shirinka, kar ka yadda za ka yi tafiya a ce kwana 3 ba gama shiri ba. Jakarka tana ajiye, kin sa min brush nasa, kin saka handkerchief an sa, an saka abu kaza an sa, kaya kala nawa kika sa. Babu bacin ran duniya a ce ka yi tafiya ka isa gurin da ka tafi a ce kayan bukatanka kana da su a gida, a ce sai ka je kana saya a kasuwa. Ba bacin ran da ya fi haka a tafiya. Man shafawa a ce wai kana shiga shagon mutane babu shi. Links na riga a ce ka manta riga baka sai links ba, sai da ka ɗauko, gashi kana da su a gida kala kala, sai da ka zo ka ɗauko za ka shiga wani program sai ka gane ai iyalinka ba ta sa maka links ba. To jakarka da akwai matsala. To haka za ka yi, an sa kaza, an saka kaza, an sa min brush. Yan magungunanka da ka saba sha na tafiya, wani maganin duk duniya ba za ka same shi ba, a garinku ne kaɗai kuke da shi, kuma an manta. Kuma wani maganin idan baka sha ba a ranar tashin hankali ne. To kaga jarabawan da Ka'abu ya shiga, shi yana ganin kawai yana da dama, yana cewa kawai ai ko yanzu aka tashi, kai ko bayan Annabi sun ɗau hanya ma sun yi tafiyan kilomita 50, yadda nake da abin hawan nan zan bi su kuma zan riƙe su. Ya shiga wannan jarabawan bai wannan shirin ba. Yake cewa sai kullun zuciyarsa sai tana cewa aqulu fi nafsi wa ana qadirun ala zalika idza aradtu, duk sanda ne nufin haka zan yi, menene matsalata? Falam yazal yatamada bi hatta istamarra bin nas aljad. Wallahi haka wannan shakkun yayi ta ci gaba a kaina har jama'a suka gama kintsa kintsansu. Walam aqdi min jihazi, wala aqdi min jihazi shay'an. Sai ke cewa summa gadautu faraja'tu lam aqdi shay'an falam yazil zalika yatamada bi hatta asra'u wa tafarat al-ghazw. Yace wala haka na yi ta cewa gobe zan yi, jibi zan yi, gobe zan yi, jibi zan yi, har mayaka suka kama hanya. Al-ghazwa na wajen al-ghuza. Fahamamtu an artahila fa adrakahum fa udrikuhum fa ya laitani fa'altu. Yace sai na yi shirin kawai in bi bayan su, na san zan same su. Yace ina ma a ranan da nace zan bi bayan su na riske su, ina ma a ce na bi, sai na ce ba damuwa sai an jima zan bi su. Thumma lam yaqdir zalika li, hakan ban samu ikon haka ba. Fa tafiktu idza kharajtu fi an-nasi ba'da khuruji salasa yahzununi anni la ara li uswa. Yace sai na wannan tafiktu min afali shuru ko, ya ce sai na zauna Sai na zauna a cikin sabon, a cikin jama'ar da ba su tafi ba. Fatafiktu idza kharajtu fi an-nasi ba'da khuruji rasul, sai zama ina in na fito cikin mutane bayan annabi ya fita, ya hazununi, sai in shiga wani mummunan bacin rai, anni la arali uswa, saboda babu wani wanda ni tsara ta ce a uzuri na rashin tafiya, babu tsara ta a rashin tafiya. Domin ku saurara ku ji, waɗanda suka saura a cikin garin Madina babu wanda yake tsararsa. Shi ina class ɗinsa? Ba shi da class. Wanda ba su tafi nan ba, kowa ya san abin da ya sa bai tafi, yana da class ɗinsa. Mun gane ko? Na wani mutane ne suka saura a cikin garin Madina? Illa rajulan maghmusan alaihi fin nifaqi. Duk wanda na kai sai in duba, tintirin munafiki ne, maƙaryaci, shine bai tafi yaƙin ba. Aw rajulan mimman azara Allah ta'ala min ad-du'afa, ko kuma mutum ne wanda ba shi da ƙarfi, tsoho futuk, ko yara ƙanana ko mata, wanda su dama akwai uzuri a kansu, annabi ya musu uzuri, ba za su je ba. Dan Allah, wani class yake? Shi ne ba munafiki ba, sannan kuma shi ba tsoho ba. Yace wannan abun yana bata masa rai. Ya to ai har munafukan ba za su masa dariya, har munafukai za su masa dariya. Shi ne sun san dai ba class ɗinsu ba ne, kuma ba class ɗin tsofin can yake ba, bai je ba, yana cikin tashin hankali da damuwa. Wannan alama ce ta zunubinsa an gafarta masa. Wannan laifi ne babba, yana daga cikin manya-manyan laifi. Shi sa aqidar mu Ahlus sunna, sahabbai a iya samun kurakurai ɗaya biyu ɗaya biyu, amma ba sa ganganta shi da tsantsan nufinsa ne haka a zuciyarsu, sa iya fadawa cikinsa, kuma Ubangiji baya barin su sai ya yafe musu. To ya fada cikin wannan laifi din. Walam yadhkuruni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga wani bacin ran kuma, ga wani bacin rai na biyu. Yace har aka isa Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kula ni ba, bai tuno da ni ba ma, sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa jalisun hatta balaga Tabuka, har ya isa Tabuka. Wa huwa jalisun, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune fil qaumi bi Tabuka, a cikin mutane a cikin garin Tabuka. To nan ne yanzu ya tuno ni, yanzu har an isa Tabuka, an yi tafiyan kwana 17, 17 days. Ka'ab yana nan, tafiya da dawowa an samu 20 wani abu days. Ka'ab yana zaune, Annabi bai tuna shi ba har aka isa Tabuka. Faqala wa huwa jalisun, Annabi sai yayi magana yana zaune fil qaumi, a cikin mutane bi doke ce, ma fa'ala Ka'ab ibn Malik, wai me ya samu Ka'ab ibn Malik ne kam? Faqala rajulun min Bani Salima, bi kasri lam, ba Salama ba Malam Mustafa, Salima. Wani mutum daga Banu Salima sai ya buɗe baki kawai ya ce, sunansa Abdullah ibn Anis. Abdullah ibn Anis, kamar yadda Alwaqidi ya kawo a cikin littafinsa Al-Maghazi, Abdullahi ibn Anis. Wannan bawan Allah ya ce, ya Rasulallah, yanzu Annabi ya tambaya ai ina Ka'ab ibn Malik? Sun san dai Ka'ab bai taho ba. Wani kin sahabbai, they are brilliant, very very sharp. Mutum sama da 10,000, mafi ƙarancin abin da aka mata sama da 10,000, amma su sun san wani bai zo ba. Wanda yake nuna sahabbai kuma ba magulmata ba ne, ba wanda ya je gulmata Annabi, Ka'ab fa bai biyo ka ba, a bari Annabi da kansa ya gane. Da Annabi kuma har ya gano da kansa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan rajulun min Bani Salima, yanzu kun ga Ka'ab ibn Malik akwai baiwa da Ubangiji ya bashi, ko kuma sahabban Annabi haka suke, shine sitirta mai laifi. Ko labarin mai laifi za a yi, ba a so ka faɗe shi ka ce wani ne, sai dai ka gaya wa mutane laifin don su nisanci laifin, ka gaya musu halin da mutum zai shiga a laifin don a nisance shi. Yanzu ka ganin sai ke cewa faƙala rajulun min Bani Salima, wani mutum daga ƙabilar ko Fulani ko Bare Bari ko Terawa ko waye, sai ya faɗa kawai cikin ƙabila, bai faɗi sunansa ba. Amma yanzu haka ake al'umma, yanzu haka ake.
Har akan mimbarin wa'azi za a kira sunan mutum ɓallo-ɓallo sunansa, a ce zindiki ne, a ce munafiki ne, a ce baya son Allah. Kai, kalmar baya son Allah kalmar wasa ce aka ce maka? Ina laifi idan wasu munanan ayyukan sun fito kai kwatance? Laifi kaza haramun ne, abu kaza ba aqidar Ahlus sunna ba ne, ba karantarwansu ba ne, shikenan ka isro mutane. Duk mutumin da duk sanda wannan mutumin ya faɗi sabanin wannan abun, mutane sun san ba aqida ce mai kyau ba. Me amfanin faɗin sunansa? Ƴaƴansa suna sauraron ka, ba mamaki a lokacin da kake isar da saƙon nan, na kusa da shi suna sauraron ka, ka isar da saƙo kaɗai. Yanzu wannan sahabin Ka'ab ibn Malik, ku duba fa wannan wanda za mu faɗan, zagin Ka'ab ibn Malik yayi, cin mutuncin Ka'ab yayi a gaban Annabi, amma da ya zo yana ba da labarin sai ce wani mutum daga Banu kaza. Yanzu wasu masu karantarwa haka suke? Wala za ka zagi Annabi ma su zo su wuce lafiya, amma in ka zage su, ka taɓa su, kai ko magana kai, wallahi ba da su kake ba. Ka yi magana ya zama da cikin munanan abubuwa da suke akan harkar da'awa ko wani abu, ko ana so a yi gyara ko a nuna usulubin ba haka ba ko karantarwa ba haka ba, saboda tsarguwa ya ce da su kake, sai a zo ma a kafa mimbari a kira sunanka a ce ka musu raddi. Ba fa su ba ka kira sunan kowa ba fa. To wannan zagin Ka'ab yayi, bari ku ji me ya gaya wa Ka'ab ibn Malik. Sai Ka'ab ya zo ba ya ce wani mutum min Bani Salima ya ce ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, habasahu burdahu wan nadhru fi atifaihi. Ya ce ba abin da ya hana shi zuwa, son duniya ne kawai da ji da kansa da girman kai. Haka ya fada. Ma ma'ana habasahu burda al-izar aw ar-rida aw al-qamis? Ya shiga bargonsa ya kwanta ya lallaba ya ji daɗi a cikin gidansa, shi ya fi masa da ya zo yaƙi a kanka. Sannan wan nadhru fi atifaihi, wannan an-nadhru fi atifaihi ay janibaihi, kinaya ce cewa yana da girman kai, yana da takabburi. Ja hadha yanzur fi ila abin fi atifaihi, bi ma'ana yatakabbar. Ana karanta bi kasr al-muhmala atifaihi ay janibaihi, kinaya anil ujub wal kibr, yani at-takabburu wal kibriya. Mutum ne mai ji da girman kai. Kawai ku ji abin da ya gaya wa Ka'ab ibn Malik fa. Amma Ka'ab ibn Malik da ya zo ba da labari, duk da ya zage shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wani mutum. Maganar Ka'ab tana cin zuciyarsa, shi yasa har labarin sai da ya ba da labarin mutumin, amma bai faɗi sunansa ba. Imam al-Qurtubi, Allah ya masa rahama, a nan gurin sai yake cewa ka anna hadha al-qa'il kana fi nafsihi hiqdun ala Ka'ab. Wannan mutumin ba mamaki akwai wani kulli tsakaninsa da Ka'ab. Ka anna fa ya ce ka anna, wala allahu kana munafiqan. Imam Qurtubi ce yana tsammanin ma munafiki ne. Ai munafikan sun shiga yaƙin, ai sun tafi gurin. Yace yana tsammanin munafiki ne. Fa nasaba Ka'aban ila zahwi wal kibar. Da aka ya danganta wa Ka'ab ibn Malik cewa yana ji da kansa, yana da girman kai. Wa kana nisbatun batilatun, wannan nisba ce ta ƙarya, bata yi ba. Me yasa? Bi raddi Mu'adh bin Jabal, saboda Mu'adh bin Jabal atake mayar wa wannan mutumin amsa. Me Mu'adh bin Jabal yake cewa? Yace wallahi, Mu'adh bin Jabal yake cewa bi isa ma qulta, Allah wadare da abin da ka faɗa kan Ka'ab ibn Malik. Wallahi ya Rasulullah, ma alimna alaihi illa khaira. Shi Ka'ab duk zaman da muke da shi ba abin da muka sani a kansa sai ayyukan alkhairi. Ba shi da girman kai, ba shi da ji da kansa, yana son ka, yana ƙaunar ka. Wannan abin da mutumin nan ya faɗa ba gaskiya ba ne. Fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya shiru. Wancan mutumin da ya magana kan Ka'ab, annabi ya masa martani? Bai masa martani ba. Mu'adh bin Jabal da ya yabi Ka'ab, annabi ya ƙara magana? Bai ƙara magana ba. Saboda yanzu ai annabi yana jin zafi. Wannan kuma haka sifar ɗan adam take. Duk abin da ya taɓa ka, to idonka ya nuna, ka yi ƙoƙari ido ya nuna. Za ma mu ga gurin da Ka'ab ya zo neman faɗan uzurinsa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma uzurin, za mu ga yadda annabi ya yi masa. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Fa baina yau to kafin mu wuce magana ta Imam al-Qurtubi, Allah ya kara masa yarda. Mu'adh bin Jabal da ya ba da kariya ya ce Ka'ab ibn Malik ba haka yake ba. A ciki akwai fa'ida cewa duk wanda yake magana ta ba daidai ba, yana sukan wani, ka masa birki. Faɗan alkhairin wani zai sa ka yi shiru, zai sa yi shiru. Ya zo ya faɗi yana gulman wani maka ka ce haba don Allah, mu kuma mun san shi ba sai da kaza, mun san shi da kaza, mun san shi da kaza, to zaka saka shi ya yi shiru. Abdu ibn Anis, wannan wanda muka ce rajulun min Bani Salima, wanda ya aibanta Ka'ab ibn Malik, ba shine Abdu ibn Anis ba? Eh, danganta shi da munafurci kuskure ne mai girma, domin Imam al-Qurtubi yayi magana kan watakil ba shi da tabbacin wane Abdu ibn Anis ne, domin Abdu ibn Anis sahabi ne, sahabi ne. Shi yasa nace ku riƙe can, annabi bai ce komai ba a kansa da ya faɗi wannan magana. To shi yasa malamai suke cewa me magana Imam Qurtubi da ya ce shi munafiki ne, an mayar masa da maganan gaskiya, ba munafiki ba ne. Abin da ya fi dacewa shine a ce wannan sahabin shi ma ransa ya sosu sosai da sosai game da rashin zuwan Ka'ab ibn Malik, wannan babban garabasan babban yaƙin da annabi ya yi shelanta ta, ya yi magana, ya nuna girmanta. Duk yadda annabin nan ya ce Ka'ab bai zo ba, bai san san da bakinsa ya kuɓuta ya faɗi wannan kalma din ba. Allah shine mafi sanin hakikar hali din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi shiru. Fa baina huwa ala dhalika ra'a rajulan mubyaddan. Ana cikin wannan halin, daga can nesa sai annabi ya ga wani mutum mai farin kaya. Min albayat ay labisul bayat, mubyaddan ay labisul bayat. Yazulu ko tazulu bihi sarab. Sarab shine kamar wave daga nesa ko abin da zaka gani kamar ruwa ruwa ne, kamar mutum ne, yana caccanja, camouflaging ko eh kamar ruwa ruwa ko me sunanta? Hawalwalniya, tawalwalniya da Hausa ko kawalwalniya. Kun dai gane asarab. Sai gan shi kamar mutum, kamar ba mutum ba, amma dai gashi nan fari. Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce kun Aba Khaythama. Ko ma menene wannan abu, ya Ubangiji ka mayar da shi Abu Khaythama, me da shi Abu Khaythama. Fa idza huwa Abu Khaythama, fa idza huwa Abu Khaythama al-Ansari. Sai ga kuwa da ya zo kusa da su, sai aka ga Abu Khaythama ne, shi ma yana cikin waɗanda suka ba su zo ba, amma ya biyo daga baya. Yadda Ka'ab ya ta cewa in zo, in zo, in zo, ya ƙin nan bai samu ya zo ba, to wannan kuma shi ya taho. Wannan idza ɗin nan fuja'iyya ce, wal jumlatu allati ba'daha fi mahalli jarrin bil idafa. Fa idza huwa Abu Khaythama al Ansari wa huwa, sahabbai kenan wannan suna bayyana kansu. Wa huwa alladhi tasaddaqa bi sa'i tamri hina lamazahu almunafiquna. Shine dai wanda shi a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa da aya ta sadaka, aka me harrata sahabbai, menene tahrid da Hausa? Aka kwadaitar da sahabbai akan sadaka. Bari ku ga yadda sahabbai suke, ba yadda mu muke ba. Kowa ya sadaka, suka ji girman sadakar nan. Wallahi sahabbai tashi suka yi, masu kuɗi suka je suka kawo nasu, Wanda ba su da kuɗi, saboda zafin yau ga alkhairi a ce ba na ciki, sai suka yi group suka ce mu tafi dako kasuwa, dako, mu tafi dako kasuwa. Rajulun tasaddaqa bisa'in. Mene yake nufi? Lamazal munafiqun, munafikai suka yi gulmansa, suka soke shi. Me ya faru da shi? Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri. Ina masu Raihanul Gulam? An Abi Mas'udin ko me sunansa? Uqba ibn wa? Eh, Uqba ibn Amir ko ibn Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu. Yanzu shi yake ba mu labarin wannan wanda munafukai suka yi gulmansa. Yake cewa lamma nazalat ayatu sadaqa, lokacin da ayan sadaka ta sauka, aka kwadaitar da sahabbai kowa yayi sadaka, ga bukatuwa da ake da shi ayi sadaka. Kunna nuhamilu ala zuhurina, wallahi mu fita kasuwa muke muna yin dako a bayanmu. Kamar yanzu mu ce sai ka je ka yi dako da wulbaro. Dakon nan suna yi ne kawai dan su ma su nemo sadakansu su bayar. To mu yanzu ka yi dako ma dan ka ciyar da iyalanka ba a yi, sai ka je kana bara kana roƙo. Su sahabbai dako suke su samu kuɗi su yi kwadago su yi walka, ba fa dan kansu ba, dan su ba da sadaka, dan su ba da sadaka. Kisa cikin abubuwa guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wasu daga sahabbai, akwai abubuwan da in ka min alkawari ba za ka yi ba, ni kuma zan rubuta sunanka akan certificate ɗin aljanna. Sahabbai suna zaune, wa zai min alkawarin ba zai yi kaza ba, ga certificate na aljanna? Kawai daga hannunsa, ko ma me ya faɗi ya manzon Allah, ko menene duk daɗinsa a duniya na ajiye shi, shi ka faɗa masa ya ɗaga hannu. Aka ce ya manzon Allah faɗi, sai ce kamun alkawari ba za ka sake roƙon kowa komai ba sai Allah, ni kuma na maka alkawarin aljanna. Ya ce na ɗau wannan alkawari. Wannan sahabin duk damuwan da ya shiga baya roƙon mutane, har sandansa za ta faɗi yana kan abin hawa, ga mutane a gefen sa ma sai ya sauka ya ɗau sandansa, sai a ce ya ba za ka miƙo mana ba, sai ya ce a na yi alkawari ba zan roƙi kowa komai ba sai Allah. In ka ɗau wannan alkawarin ka koya wa kanka rashin roƙo. In ya zama dole ka nemi bashi mana. Wani wallahi ina cikin matsanancin bukatuwa, da Allah ba ni bashin 5,000, ba ni bashin dubu kaza, wallahi ko dan abin 500, 200, 300 nan, tab gashi ban fita da kuɗi, Allah ba ni zan baka kuɗin gobe, zan ranta ranta ne, amma kar ka ce a taimaken da shi. To kai wannan, Ubangiji zai buɗe maka ƙofar arziki, kuma wallahi ba zai bari ka tabe ba. Amma man fataha babal mas'ala fataha Allahu lahu baba faqrin. Duk wanda ya buɗe ƙofar roƙo, Allah zai buɗe masa ƙofar talauci, ba zai taba fita daga talauci ba. Sifan mutanen kirki, la yas'aluna nasa ilhafan, ba su roƙon mutane ko sofa ne, sofa ne. To wannan ita ce sifa na mutane, sifan mutanen kirki. Ya sabahul jahilu ma la ya'lama, shaykhan ala kursiyyihi ta'ammama, law annahu abana aw tabayyana lakana iyyahu walakin a'jama. Kun san me yake waƙewa? Me yake waƙewa? Mai kindirmo. Idan mai ya hau sama ɗin nan, ya daskare a sama, ya hasabuhul jahilu ma la ya'lama, wanda bai san me shi ba zai ɗauka shaykhan ala kursiyihi ta'ammama, wani shehi ne ya hau kan kujeransa yayi rawani. Law annahu tabana aw takallama, da zai bayyana maka koye magana da kansa, lakana iyahu walakin a'jama, kai ka ce shehin ne amma kuma ba zai iya magana ba. Wannan ana nuna shi ne ya hasabuhumul jahilu agniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Mutumin da ya kame baya roƙo, duk halin da za a yi sai ya ce maka ba ni bashi, kuma ka zama in ka ci bashin ba abin da ke zuciyarka sai biya, wallahi Ubangiji ba zai tabar da kai ba. Shi yasa mutane ya hasabuhul jahilu agniya'a, mutane suna ɗauka mai kuɗi ne, ya tara kuɗi ne, wallahi ta'affuf ne, kamewa ce kadai.
Na rantse muku da girman Allah, akwai mutumin da ake zuwa roƙo gurinsa, mai zu wanda ya zo roƙon ya fi shi kuɗi. Wani ya zo ka taimake shi da 10,000, uksimu billahi, wani da zaka tambaya a lokacin bai da 500 tasa, ko a akawun, ko a aljihunsa, ko a gidansa, wallahi wani ba shi da 500, kana tambayan sai taimake ka da 10,000. Kamewansa shi yasa. To ku ga sahabbai radiyallahu anhum suna yin dako dan su ga sun shiga layin waɗanda suka ba da sadaka, a su ga cikin list ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi yake cewa lokacin da aka zo ana fitar da zakka, ya ga wannan ya fitar da zakkansa, wannan ya zakkan zakka, ranan ya ce in Allah ya da wata shekara sai ya yi kasuwancin da kuɗinsa zai kai na zakka, shi ma ya fitar, don kar ya mutu arkanul Islam guda biyar ɗin nan a ce guda ɗaya bai taɓa yi ba. Ku duba fa. Amma yanzu kai ana maganan ma zakkan, ka ce ai akwai bashi, bata cika ba, bashi ya taɓa ta. Ba an ce wanda bai samu na cin yau da na gobe ko da yana da nisabin ma shi ya fita ba, hai kai ta neman uzuri. Kuma zakkan nan fa ba wata ababa ce ba fa, ba wata ababa ce fa. Wani nan shekaran jiya ya zo nan gurin, muna maganan abun nomansa, nake cewa ya maganan zakka? Ya ce akwai zakka ne a ciki? Sai na ce masa buhu nawa kai? Ce buhu 11 ba. Na ce a ta ai buhu 6 ne, buhu 6 in duk 90 mudu 90 90 90, buhu 6 zai baka mudu 90 90. Ai daga buhu 6 akwai zakka. Yanzu sai na fitar. Ya ɗauka wani kayan gabar ne. Sai na wuce duk buhu 11 fa bai fi ka fitar buhu ɗaya da ya ce kaɗai. Ya ce ƙwarai kuwa, shi kenan fa buhu 11 ba ka fi ɗaya da rabi. Shi a lokacin ma a zuciyarsa ya ware buhu 3 ne ko buhu 4 ko? Sadiq, ai kana gurin ko? Uncle Kabo, kana gurin muke magana. Shi ya ware buhu 3 ko buhu 1, ce ba zai bayar ba sai a azumi. Amma na zakkan ba wani kayan gabar ba ne. Dan Allah, miliyan 1 nawa ne kuɗin zakkanta? 25,000. Divide by 40, nawa zai baka? Miliyan 1 ka raba ta dubu, miliyan 1 in ka raba ta dubu, ku buga min mana. In ka rubuta buga ta 40, nawa zai baka? 1 million. Gashi na a waje na ai. Divide by 40, 25,000. A miliyan 1 25,000 ne. Matsiyaciya 25,000. Ko mai bara ne ka gana cikin hali za ka ɗauka ka bashi, balle haƙƙin da Ubangiji ya ce ya rubuta maka. So yanzu idan kana da 4 million, zakanta fa 100,000 ne kadai. Only 100,000. 100,000 a recharge card ma a wata zaka cinye 100,000. Kuma sai ta shekara, kuma in ta shekaran da wasu menene a ciki? To wayannan sahabban, mu dawo karatu. Wayannan sahabban sun kasance suna yin dako don su yi sadaka. To yanzu muna maganan Abu Khaythamatul Ansari ne, wanda munafukai suka abin da nisa. Me ya faru? Abu Mas'udul Ansari yana ba mu labari, yake cewa lamma nazala ayatu sadaka kunna nuhamilu ala zuhurina faja'a rajulun fatasaddaqa bi shay'in kathir, bi shay'in kathirin. Yace sai kaga mutun ya je yayo dako, dako fa, yayi sati yana kodago, sai kaga ya zo da kaman 2 million naira misali kenan. Sai zo ya ajiye gaban Annabi sai ya ce ya manzon Allah, na je na yi bara, na je na yi kodago, na yi dako, na yi walka, na yi kaza, yau ga kuɗi na kawo, a saka shi a asusun da kaga dama ya manzon Allah. Kun san me munafukai za su fara? Munafukai a gurin sai su taba wannan su ce ba dan Allah ya bari yayi, ya yi riya ne, wallahi riya yayi. Yanzu kun ji wanda ya kawo da yawa ko? To mu dawo Abu Khaythama namu. Faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, fatasaddaqa bi sa'in, shine Abu Khaythama, sai ya zo da ba da sadakan sa'i guda ɗaya. Faƙalu, wannan munafukan dai da suka ƙi zuwa yaƙin Tabukan nan, wanda suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zama cikin sahabbai, su ba musu sahabbai ba, ba kuma kafirai ba, sai suka ce ka yanzu wannan sa'i ɗaya, inna Allaha laghaniyun an sa'i hadha, Allah ya wadata da wannan sa'in wannan mutumin, wannan sa'in mutumin nan da suka nuna Abu Khaythama, kaga shi wannan haba, Allah baya bukatan sa'in sannan. Huwa alladhi lamazahu almunafiqun, shine lamzun da suka masa. Sai Allah ya saukar da aya daga sama, allazina yalmizuna almu'minina, allazina yalmizuna almutawwi'ina Minal mu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum. Me ƙarshen aya? Fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Suna musu izgilanci, za su ga izgilancin da suke sakamakon sa wajen Ubangiji subhanahu wataala. Walahum me? Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Yalmizuna almutawwi'ina min almu'minin, ay yalmizuna almutatawwi'in. Asalin kalmar mutatawwi'in, fa udghimat at-ta fi at-ta takfifan, mutawwi'ina fi sadaqa. An yi tafassara mai ake nufi da mutawwi'ina a nan gurin. Sai Allah ya saukar da wannan ayan. Hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. To sai Ka'ab ya ci gaba da labari. Wannan shine Abu Khaythama, Abu Khaythama al-Ansari. Yana da sunake da yawa, da cewa Abdullahi ibn Abi Khaythama sunansa kenan, Abdullahi ibn Abi Khaythama. Wasu kuma suna cewa Malik ibn Qais, shine da wannan Malik ibn Qais ne Ansari. Abu Khaythama guda biyu ne a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Abu Khaythama wanda shi sunansa Abdurrahman ibn Abi Sabra al-Ju'fi, Abdurrahman ibn Abi Sabra al-Ju'fi. Amma wannan sunansa Malik ibn Qais ko kuma Abdullah ibn Abi Khaythama, duk wanda ka ɗauka sunansa ne gaba ɗaya. Allah ta'ala a'lam. Qala Malik, qala Ka'ab, yanzu Ka'ab zai ci gaba da ba da labarin kansa. Falamma an balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad tawajjaha qafilan, da labari ya zo min cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo zai dawo, qafilan abi ma'ana raji'an min Tabuka ila Madina. Yace yana samun wannan labarin, hadarani bathi, nan kuma sai bacin ran da ya kai makura sai ya same ni. Wasu suna cewa albathu wal huznu duk abu dai ne. La, albathu ashaddu min alhuzni wa ashaddu min alham. Shi yasa Annabi Yusuf yake cewa inna ma ashku bathi, Annabi Yaqub, inna ma ashku bathi wa huzni, ashku bathi wa huzni. Sai ya kawo albathu yayi idafanta da huzn, idafa abin nan, wannan atf ne al'am alal khas, saboda ba mutaradifat ba ne. Wasu suna cewa mutaradifat ne, albathu wal huznu duka fassaran su ɗaya ne. A'a, albathu shine bacin rai da damuwar da babu irin ta a rayuwa. Yace da yaji manzon Allah zai dawo, shi baya cikin su, yace kuma sai bacin ran duniya ya same shi. Sai ya ce me? Atadhakkarul kadhiba, sai na fara tuna wani ƙarya zan yi wa Annabi dan na fita. Wa aqulu bima akhruju min suqtihi. Wasu ya ce bima, amma ana cire wannan hamza din. A gurinmu ya zo bima ko? Wannan shine daidai, kamar amma yatasa'alun. Ya ce sai ina tuna abin da zan samu mafita na fushin Annabi gobe idan ya dawo. Haka ne ko? Atadhakkaru kaza wa aqulu bima akhruju min sukhtihi gadan wa asta'inu ala dhalika bi kulli dhi ra'yin min ahli. Yace duk masu ƙwaƙwalwa, masu basira na iyalaina, wallahi na fara tunani zan tara su su shirya min ƙarya. Yace ni fa ni da kuke gani na ina da basiran da in naje gurin Annabi duk abin da zan tsara Annabi sai ya fahimci haka ne. Amma yana tuna kuma Annabi kuma yana aiki da wahayi ne. Zai iya tsarawa Annabi, amma Allah ya zo ya ce ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana aiki da zahirin abin da ka gaya masa, don bai san gaibu ba. Shi sa Annabi yake cewa la'allakum takhtasimuna alayya, kwa iya zuwa kuna musu a tsakanina, wala alla ba'dukum alhana, ko ɗaya daga cikin ku zai iya zama ya fi ɗayan ku zaƙin magana, ya zo ya yi surutu, ya yi zaƙi baƙin magana har na gane kamar shine mai gaskiya, na ɗauki haƙƙin wane na bashi. Duk wanda na ɗaukin haƙƙin wane da ƙarya na bashi, ya san na yanki kitsa na wuta ne na bashi, domin Annabi bai san gaibu ba. In Ka'ab ya san Annabi ya san gaibu, ai ba magana ma ka fara tunanin ƙarya. Sahabbai suna da wannan. Wannan mun yi maganganu da yawa, sai da muka kawo dalilai guda 10 wani abu na da suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba sallallahu alaihi wasallam, sai abin da Ubangiji ya sanar da shi. Allah zai iya sanar da shi abin da duk duniya ba a sanar da kowa ba, to wannan gaibun shi Annabi ya san shi. Amma wanda Allah bai sanar da shi ba, haka kawai ya ce ya san kaza, ya san me kaci, ya san kaza, babu, sai Ubangiji ya sanar da shi. Mun ba da dalilai da yawa na Annabi bai san gaibu ba. Wasu daga cikin dalilan shine fadan batan sarkan Aisha, Allah ya kara mata yadda, su lokacin da suke dawowa daga wani yaƙi ko an tafiya.
Aka riƙa neman sarkar nan aka rasa, ashe raƙumanta ne ta hau kai. Har sai da Abubakar ransa ya ɓaci, ya zo yana zungurin Aisha, na ce za ki riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, a tashi a tafi, sarka mai ce ita kenan zai biya sarkar. Annabi ce to a tashi a tafi. Raƙuma tana tashi sai ga sarka karkashi ce, ai ga ta nan ma an ga sarka. Da annabi ya san gaibu zai ce tana ƙarƙashin raƙuma. Lokacin da aka yi wa Aisha kazafi cewa ta yi kaza ta yi kaza, sai da ya zauna kusan kwana 40 babu wahayi. Annabi yana bi yana ta neman shawari, me za ku faɗa game da abin da aka faɗa? Da ya san gaibu zai ce ƙarya ake mata. Wannan wa ala talasatil ladina khulifu su Ka'ab ɗin nan da muke kissan su, da ya san gaibu ba ma ya saurari mutum wani zo ka faɗa gane duk kawai zai ce kai makareci ne, kai mai gaskiya ne, kai babu wannan. Sababin saukan laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Sun jefi annabi, sun ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam, amma annabi ya zo yana kunuti, yana tsinuwa, yana zagin su. Allah ya aiko ya ce ka daina wannan al'amarin, ba naka ba ne. Ko Allah ya gafarta musu, ko ya karɓi tubansu, ko ya azabtar da su, yanzu dai ba su kyauta baka ba, amma maganar shari'a ko halaka wannan ba taka bace. Kuma dukkan waɗanda annabi yake cewa Allah ya tsine musu nan, duk wanda ya musu addu'o'i ɗin nan a kunuti, duk sai da Allah ya yafe musu, duk sai da suka zama sahabbansa. Su uku, Ra'il da Zakwan da Amr bin al-As, ko da wanda daga cikin su a bisa saɓani na malamai, dukkan su sai da suka zama manya-manyan sahabbai. Kaga annabi bai san za su zama haka ba, saboda bai san gaibu ba, sallallahu alaihi wa sallam. A yaƙin Tabukan ma, in na'fu an ta'ifatin ko afallahu anka lima adinta lahum, izini ma da yau wasu ya musu izini suka zo suka yi ƙarya, da ya san ƙarya ne zai ce ƙarya kuke, amma izinin da aka ce afallahu anka, Allah ya yafe maka, lima azinta lahum. So akwai dalilai da yawa. Shi sa Ka'ab bin Malik yake cewa sai da na nemi ƴan uwana dan su taimake ni da kalaman da zan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya yadda cewa ni ina da uzuri. Falamma qila inna rasulan qad adalla qadiman, lokacin da aka gama bani labari cewa lalle fa Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi nan yana dab da ya shigo, zaha annil batil, sai ƙaryar da nake so na yi da mummunan nufin zuciyata sai Ubangiji ya cire ta. Hatta araftu anni, har sai da na tabbatar cewa lam anju minhu, ko ba karanta nan ba ku, lam anju minhu bi shay'in abadan, ba abin da zai tserar da ni. Fa ajma'atu sidqahu, ya ce kawai sai na yi azaman in annabi ya zo zan kai masa gaskiya. To ina ganin gurin za mu tsaya mu dan faɗi fa'idodi, mu dan faɗi fa'idodi. To yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, wa asba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qadiman, annabi yaso wa kana idza qadama min safarin ba da bil masjid faraka fi rak'atayn. Annabi in ya dawo daga tafiya baya zuwa gurin iyalansa sai ya je masallaci yayi raka'a guda biyu. Summa jalasa lin nasi, sai zauna wajen mutane. Falamma fa'ala dhalika ja'ahu al-mukhallafun, da yayi haka sai waɗanda ba su je yaƙin nan ba suka zo, ya tadruna ilaihi wa yahlifuna lahu, suna neman uzuri, suna rantsewa, munafukai kenan, wallahi kaza, wallahi kaza. Wa kanu bid'an wa 80 rajulun, mutum 80 da wani abu ne suka ki zuwa. Fa qabila minhum, sai annabi ya karɓe su alaniyatan, na zahirin su, wa bay'ahum, ya musu mubaya, wastaghfara lahum, ya nema musu gafara, amma Allah ba zai karɓi gafaransa ba. Allah baya karɓan, Allah ba zai karɓi gafaran da annabi ya nema musu ba. Da nassin Qur'ani haka Allah ya gaya masa, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan lan yaghfir Allahu lahum. Saboda munafukai ne, kayi munafurci ka zo ka fake wa annabi zai maka, Allah ba zai karɓa ba. To sai annabi ya kuma sai musu addu'a, ya musu nema musu gafara. Wa wakkala sara'irahum ila Allah tabaaraka wa ta'ala, amma abin da bai sani na ɓoye ba sai ya bar su da Allah. Falamma sallamtu, Ka'ab sai ce ni kuma sai gani na zo, tashin hankali, ni ma zan zo da uzuri da. Fatabassama tabassama al-mughdabi, sai annabi yayi dariya, murmushi, amma murmushin mai bacin rai. Wasu ce za a yi cikin murmushi na mai bacin rai, kwani daga sai akwai to ko muku ne ku gani. Yanzu na murmushin na me ne? Na farin ciki ne. Amma yanzu misali ka zo, ai ka gana matsala, Malam Musa, salamu alaikum, ya fito, akwai na bacin rai, ko ya sani. Akwai wani wanda kana cikin ɓacin rai da shi sai ya maka abin dariya, ko ba haka ba ne?
Sai ka kyalkyale dariya, sai kai haka. Yin hakan nan me yake? In baka ta gala rawi ko ba fassara. Duk mutum ya maka dariya ce ko ba ta mai ɓacin rai ba kenan. Annabi sai masa irin wannan murmushi din. Sun maƙala ta'al, sai ce zo. Ya razana Ka'ab, ya razana, yana tsaye facen yayi sallama a cikin masallaci, yana tsaye sallama, sai annabi ce ta'al, zo Ka'ab. Fajitu amshi hatta jalastu baina yadayhi, sai na zo gurin annabi har na zauna a gefensa sallallahu alaihi wasallam. A ina ya samu annabi? Eh, ya yi tahiyatul masjid? Me hukuncinta? Eh, yawa suna mai ƙarfi ba yawa. To shikenan, na ɗauka kuna kan ra'ayin wajiba ce. Eh, tana da ƙarfi sosai, kar ka yadda ka shiga masallaci baka zauna ba. Amma in akwai uzuri, to yanzu na ɓacin ransa ma zai ma tuna rakatai alfajir ne halin da yake ciki. Amma annabi ce kum fa salli rakatai ne ba. Ya zo ya zauna gaba da faqala li, sai ke cewa ma khallafak, me ya hana ka bin mu yaki? Alam takun qad ibta'ta zaharak, ai na san har ka sayi abun hawa ma, ai ishtaraita rahilata, ka saya. Qala qultu, sai nace ya rasulullah, inni wallahi law jalastu inda ghayrika min ahli dunya la ra'aytu anni sa'akhruju min saqtihi bi udhrin. Yace na rantse da Allah, laqad uti jadal, na rantse da Allah, duk mutanen duniya ba mutumin da zan masa laifi in zauna a gabansa face ina da kalmar da in na faɗa wallahi sai ya gane ni mai gaskiya ne, wallahi sai ya min uzuri. Yace domin Allah ya ban zaƙin iya magana da tsara magana. Walakin ni wallahi, sai ya ce amma na rantse maka da Allah, laqad alimtu la in haddathtuka al-yawma haditha kadhibin, ni yau na san in zan gaya maka zancen ƙarya tarda bihi anni, zaka yadda, amma la yushikanna Allahu yasqatu alayya, amma Ubangiji zai fushi da ni. Ba dai kenan, ni na maka ƙarya Allah ya fushi da ni. Yace ba zan yi ƙarya ba. Yace wa in haddathtuka haditha sidqin, in kuma na gaya maka gaskiya, tajidu alayya fihi wa inni yawwa na gaya maka sai tajidu alayya fihi, zaka ka yi fushi da ni a yanzu. Inni la arju fihi uqballahi azza wa jalla, lallai ina fatan al'aqibatul hasana bi tawbatillahi azza wa jalla, Allah zai iya min abin nan afwa. Wallahi ma kana li min udhrin, na rantse maka da Allah manzon Allah, ban je yaƙin nan ba dan ina da uzuri, ba ni da uzurin komai. Wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aisaru minni, ban taba ma zama ina da ƙarfin jiki da shiri hina takallaftu anka, lokacin da nake zuwa yaƙin nan ba, ba ni da uzuri ya manzon Allah. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce amma haza, amma wannan faqad sadaqa, ya faɗi gaskiya. Faqum, tashi kai tafiyanka. Ma'ana wa'ancan annabi yana kokonton su, tashi hatta yaqdi Allahu fika, har sai mu ga abin da Ubangiji zai yi akan ka. To yanzu daga nan ne a darasi na gaba za mu ga halin da zai shiga cikin hukuncin da Allah zai akansa. Za a aiko daga sama a ce kar a sake wa Ka'ab magana, kar a sake masa magana, sai da ya kwana 40 har matar sanya mata magana ba ta amsawa, har dan uwansa, har jama'a in sun ganci sai a dare. To shine za mu shiga tattaunawa, amma kafin mu je akwai fa'idodi a ƙarƙashin nan gurin da yawa a cikin minti 5. Fa'ida ta farko mun faɗa, mun ce tabassumu abin nan minti 2 ne. To mun faɗi abin nan dariyar mai ɓacin rai, mun faɗa sakin fiska mai ɓacin rai. To wannan baya ciki. Na ɗaya, idan Ubangiji yana nufin mutum da alkhairi, Ubangiji zai duba zuciyarka ya ga nufin da kake da shi. Kaga ai Ka'ab wallahi yana nufin ya je wannan yaƙin, wallahi ya samu jarrabawa, ya shiga ɓacin rai da damuwa da bai je ba. Alama ta tuba ba shine ka shiga ɓacin rai ba. Duk wanda ya saba wa Allah ya kwana bai yi bacci ba yana jin zafin sabon Allah nan, wannan kaso mai yawa na Allah zai gafarta masa, kuma Allah ba zai bar shi ya fada wata fitina ba. To shi yasa da fitina ta biyu ta faɗo wa Ka'ab cewa ya shirya ƙarya mai gawa annabi, sai Allah ya kare shi ya ce je ka faɗi gaskiya. Duk wanda ya yi abu da gaskiya a zuciyarsa, shine bababin da muke magana, gaskiya ce a zuciyarka, ko wata fitina za ta ƙara zuwa ta sabon Allah, wallahi Allah ba zai barka ba. Allah sai ya kare ka, sai ya tsora ka siratul mustaqim, kuma Allah sai ya fitar da kai daga zunubin da kai ya yafe maka shi. Na biyu, Ya dace ga mutum idan ya dawo daga tafiya ya tafi masallaci farko. Wannan sunna ce mahajura, sunna ce da aka ƙaurace mata, ba a aiki da ita yanzu. Har ɗaliban ilimi ba a yin ta. Annabi sallallahu alaihi duk sanda zai dawo daga tafiya baya shiga gidansa sai ya je masallaci ya nafila raka'a biyu. Wannan ita ma wa'annan nafila guda biyu min zawatil asbab, su ma abin nan nawafil ne masu sababi. Shine sababuha ruju'uka min as-safari hatta fi waqtin nahyi. Ko baka da matsala. Ai a wancan karatun mun yi magana waqtun nahyi ko kuma abin nan as-salawat wa'inda suke da asbab sun kasu kashi uku. Akwai as-sababul mutaqaddim, akwai as-sababul mutaakhir, akwai as-sababul muqarin. To wannan sababu wani iri ne, Malam Aliyu? Mutaqaddim ne. Saboda annabi ya dawo daga tafiya sai ya tafi masallaci, sai ya fara yin nafila. So saboda wannan ta tabbata bi sunnatihi fi'liyya wa sunnatihi qawliyya. Fa'ida na uku, Ka'ab ibn Malik mutum ne Allah ya bashi fasaha, amma tsoron Allahnsa ya hana shi aiki da kwakwalwansa wajen sabawa Allah. To kenan mutum ya ji tsoron Allah, Ubangiji ya baka iya magana, ya baka iya zance, a ce ba a hakan ba akan isar da kalman Allah kake isar da wannan fasahanka ba. Sai ga wani ya iya zance, ya iya magana, yana da fasaha, yana da ƙwaƙwalwa, amma shi kuma a zage-zage yake zubar da talent ɗinsa. Ko? But it comes to display your talent, sai zama kai ta wani ɓangare, ta ɓangaren shashanci da sabon Allah. Amma talent ɗinka a ce shawari zaka ba mutane, hikinkimunka, wisdom, kana faɗan kalmomin da za a amfana da su, amma sai zamana ƙarya, zamba cikin aminci, cuta da damfara. Kai ƙwarewan da Allah baka nan zaka yi. To kaga Ka'ab ibn Malik ƙwarewansa bata sa ya saba wa Allah ba. To duk abin da Allah zai baka, ka bi Allah da shi. Na uku, na huɗu, mutum da yake ɓacin rai zai iya yin murmushi. Wannan ai mun tattauna ko? Na biyar, ya halatta ka yi sallama kana tsaye a lokacin da shugabanka yake zaune. Ai annabi yana zaune a nan, amma da ya shigo yana tsaye ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Annabi sallallahu ya amsa masa sallama sai ce ta'al, zo. Saboda ya razana, Ka'ab ya razana, ya kasa isowa gurin annabi tun da ya shigo masallaci. Annabi yana zaune kaman a nan ɗin nan, ce salamu alaikum wa rahmatullah. Ya halatta shugabanka yana zaune ka masa sallama kai kana tsaye. Wannan ke nuna mana zance a yi zance da kai a kusa haka ya fi. Babba kar ka yadda ka yi magana da shi daga nesa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da Ka'ab ya sallama sai annabi ya ce ta'al ta'al. Ai aka makaranta ko? Sai da ya kira shi sai ya zo ya zauna a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Masala ta gaba yana nuna mana tahiyatul masjid ba wajiba bace, amma haka kawai ba da uzuri ba kar ka ke barinta, kama huwa madhhab inda wasu daga cikin a'imma. Wannan nuna mana yaqini na Ka'ab ibn Malik, yaqini na Ka'ab kuke cewa zan faɗi gaskiya kuma Allah ita da ita ne zai fidda ni. To duk abin da kai kawai kai da Allah zai yafe maka, kake jin kawai Allah ba zai tabar da kai ba. In kana neman wani abu ka ji kawai Allah zai maka. Haka Ka'ab ya zo kawai za a masa ko da za a sha wahala. Yace zaka ji haushi na in na faɗi gaskiya, amma Allah zai yafe min, amma Allah zai bani mafita a gaba, ba zan taɓe ba. Amma in na yi ƙarya yanzu na faranta maka rai, a gaba kuma zan shiga fushin Allah. To confidence na Ka'ab ibn Malik. Na takwas, wannan maganan Ka'ab yana nuna mana Allah ya san sirri, ya san na bayyane, ya san na ɓoye, ya san na bayyane. Ta yadda Ka'ab ya ce in ma na yi ƙarya Allah zai bayyana ni, kenan Allah ya san na ɓoye, ya san yana fito da sifa ta Ubangiji. Kamar yadda wata ta zo in yayi ta jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai zo ya faɗa. Kamar matan da zo almujadila ko almujadala ko wacce take ta kai kawo da annabi, Allah yake ya aiko daga sama, kar sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tastaki ila Allah. Allah ya faɗi abubuwa na ɓoye. So haka wannan duka wasu daga cikin fa'idodi. To ina ga insha Allah wani sati za mu tashi daga gurin da Ka'ab aka gama ya gama faɗan uzurinsa, sannan kuma aka ce tafi mu ga me Allah zai yi. To za mu ga me Allah zai masa din, shi kaɗai ne ko akwai wasu suma da suka faɗi gaskiya? Munafukan da ba su faɗa ba ya halin su yake? Sai a darasi na gaba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.